Amanar so, amanar so.
Mun ce da wannan magana, Zulaihat. Wannan gayan mutumin baya ƙaunata. Shi yasa ni ma kwata-kwata bana son zama tare da shi. Duk abubuwan da nake yi na laifi shi yake sawa ido. Yana iba yana gaya wa mahaifiyarmu. Ana samun matsala, shi yasa bana son shi.
Kuma ni gaskiya tunda nake ban taɓa ganin mutum mai tausayi da jin kai irinsa ba. Saboda ni a halayensa kwata-kwata ban taɓa ganin mummuna a ciki ba.
Shiru Zulaihat, ka ki ƙara faɗin wannan maganar. Dan baki san shi ba ne shi yasa kike haka.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Zaidu. Ya kamata ka shiga taitayinka. Matuƙar zuciyarka tana bugawa, numfashinka yana fita. Daga sakan zuwa minti, daga minti zuwa awa, daga awa zuwa kwana, daga kwana zuwa sati, daga sati zuwa wata, daga wata zuwa shekara. Haka dai lokutan bawa suke wucewa. Kullum ƙara girma kake, Zaidu. Ya kamata ka shiga cikin hankalinka, ka nutsu, kai wa ɗan uwanka biyayya. Kaga hanyar da yake nuna maka kake zillewa, hanya ce kyakkyawa yake saka ka a kai, amma ko da yaushe kai gani kake baka da maƙiyi sai shi. Duk karan tsana ka ɗauka ka ɗora a kansa, kuma ina tabbatar maka da cewa baka da sama da shi.
Haba Umma, ya kina raye zaki ce in bani da sama da shi? Ni ba gaskiya in dai kina raye fa ni kowa ma na rasa shi wallahi ban damu ba. Ha?
Zaidu, yanzu na tabbatar da cewa baka da hankali. Ka duba fa ka gani, ni mace ce, ɗan uwan nan naka namiji ne, kuma abin da nake gaya maka kai za ka fi kowa cin moriyar abin.
Umma, to ai ni gaskiyar magana shine ni ban ga amfanin biyayya a gare shi ba. Mutumin da baya ƙaunata, baya son ci gaba na kawai. Kawai baya son ci gaba na.
Wai Zaidu, me yasa kullum ana nuna maka hanyar tsira amma kai kana shiga jeji? Ma'ana kanka na dawa. Me yasa baka da fahimta ne? Baka fahimta abin da ake nuna maka?
Umma, wannan bawan Allah nan fa ba fa ya son ci gaba na a rayuwa kwata-kwata ba. Baya so ba. Haba da Allah. Wallahi ni na gaji, ni ba zan iya mai wata biyayya ba gaskiya.
Kai da ka ta Zaidu, ka iya bakinka. Wai me yake damun ka ne? Ni na ga haukan naka kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Wani irin shirman banza shirman wofi ne wannan? Lalle yanzu na tabbatar da abin da ake gaya min a kanka. Don haka kar ka sake in sake jin wannan magana daga bakinka. Me haka? Duk duniyar nan baka da wanda yake son ci gabanka sama da yayanka. Saboda haka idan ka ji ka ɗauka ruwanka, idan baka ɗauka ba kai ka sani. Ana faman baka kana ƙin karɓa, wani irin yaro ne wannan? Me yake damun ka ne? Ka kiyaye ni, ka ji na gaya ma, ka fita daga ido na in rufe.
Kai, in ban san me yasa ba. Kullum shi baya laifi sai ni nake laifi. Babu damuwa. Dama haka rayuwa take. Ni ma kuma Allah yana so na. Domin Allah gatan kowa ne.
Allah gatan kowa ne tabbas, kuma da sannu zaka gane gaskiya.
It is time.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amina, me ya faru kike kuka? Kika zo gabana kina yin kuka.
Ba komai, abu ne ya faɗa min a ido.
Kamar ya wani abu ne ya faɗa miki ido? Wani abu ne wannan zai faɗa miki ido har ya sa ki kuka? Har da shishshika.
Ranka ya daɗe, kai ne.
Ni kuma? Me ne miki?
Labai, ba zan iya jure ganin ka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau uku baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma.
Do Allah dakata, Amina. Wace ce ke a rayuwata da har za ki sa wani abin da ya shafe ni ya dame ki ki dinga yin kuka?
Labai, na riga da na ɗaukar wa kaina amanar su.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ya ce na wuni.
Lafiya. Ya dai?
Lafiya ko na ganka a haka?
Basar kawai, ba komai.
Ya za ka ce min ba komai bayan na ganka cikin yanayin damuwa, kuma kai ne ka sanar da ni cewa idan mutum yana saka damuwa a ransa takan iya shafar lafiyansa.
Na fa gaya miki ba komai. Me ya kawo ki?
A dama na ga kai ma abokin cin abinci ne, kuma na ga lokacin cin abinci yayi. Shi ya sanya na ce ka zo ka ci abinci, saboda yau girkin da na yi ko mai daɗi ne. Shi ya sanya nake so kai kaɗai ka zo ka fara ci don ka bani maki.
Ni ba wani abinci da zan ci, ba zan ci ba.
Ya za ka ce ba za ka ci abinci ba? Kana azumi ne?
Azumi kuma kamar ya? Sai ka ce wanda na kashe mutum zan yi azumi?
A ni ba haka nake nufi ba. Ai na ga akwai azumin nafila ne. Na sani ko shi kake yi?
Ni ba wani azumi da nake. Kuma abincin ne ba zan ci ba. Ni fa yau wallahi magana ma ni ban fiye so a dinga ba, ba na son ta shi.
Na shiga uku. Ya Zaidu, lafiya kuwa?
Kamar ya kin shiga uku?
Na ji ka ce ba za ka ci abinci ba. Yanzu kana nufin damuwarka kenan bata shafe ni ba? To shikenan, na gode. Sai an jima.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Labai, ba za ka iya gane yadda na tsinci kaina a lokacin da na zo na same ka a cikin matsananciyar damuwa.
Amina, ta ya kike iya gane babbar damuwa da ƙaramarta, wadda har hakan ya sa kika iya fahimtar cewa ta babba ce?
A wannan lokacin damuwar za ka babba ce kuma matsananciya ce. Saboda na shigo ofis ɗin nan, na yi maka sallama har sau biyu, amma baka ansa ni ba. Kuma a matsayinka na musulmi, bai kamata a yi maka sallama kake ansawa ba. Ko da ni ce na aikata laifin da ya saka ka a cikin damuwa. Wannan shine ya tabbatar min da cewa kana cikin matsananciyar damuwa. Saboda taya wanda yake mana faɗa akan cewar mu riƙa sallama, za a yi masa sallama bai ansa ba. Kaga ko dole na tsinci kaina a cikin wannan yanayi.
Na yi iyakacin ƙoƙarina domin fuskata ta ɓoye abin da zuciyata take ɗauke da shi, amma ƙaddara ta riga ya fata. Ga shi har ke ma da kanki kin zo ki riske na kuma kin fahimci halin da nake ciki. Amma wannan bai kamata a ce yana daga cikin dalilan da ya sa kika zubar da wannan hawaye mai yawa ba. Ya kamata ki kula da damuwar da ta shafe ki, ki bar ni da damuwa ta ni kaɗai a cikin raina.
Bayan labai.
Ta yaya za a ce zan damu da damuwa wanda ya damu da ni? Ba na tunanin a rayuwata ina da wani jigon da yake tallafa da ni bayan ka.
Amanar so, amanar so.
Zai iya salwantar da komai na rayuwata muddin za ka samu farin ciki. Ya kamata ka fahimci amanar son da nake maka.
Amina, waɗannan kalaman naki su ma abin damuwa ne a gare ni, su ma kansu. Ya kamata ki iya fitowa ki min cikakken bayani game da ke ko na samu nutsuwa. Amana ce ni ma na ɗauka. Yanzu kina ƙarƙashi na. Ya kamata duk wani abu da na san cewa zan iya yi ni ma na inganta rayuwarki. Bayan sanin halin da kike ciki a yanzu, akwai buƙatar na yi shi. Ya kamata in san cewa shin ko kima kina da wata damuwar ne bayan abin da kika gani a gare ni?
Hakika ina da damuwa, yallaɓai. Idan kuma ka bani dama, zan baka labari daga kan wacce ka sani har wacce baka sani ba.
Na baki dama ki gaya min abin da ya kamata a iya lokutan da suka rage min a ofis.
Ranka ya daɗe. Da farko na san ka san.
Afuwa. Dala ban da wannan waya. Assalamu alaikum. Umma, lafiya kika ce in dawo a irin wannan lokacin? Ina fata dai ba dai Zaidu ne ya sake ja mana wani abin magana ba.
Wato babana, ba zan iya haɗiyar wannan abin ne kaɗai ba ne. Saboda haka na ce lalle lalle ka zo a wannan lokacin. Idan har na bari sai lokacin dawowarka yayi, abin zai taimin yawo a cikin zuciyata ne, har ƙarshe ya je ya nemi ya haifar min da wata cutar.
Subhanallah. Umma, wannan wani irin abu ne da har zai iya ja miki ciwo?
Haba, maganar yaron nan ne mana, Zaidu.
Wai wani abin ya kuma yi ne bayan na fita?
Ba wani abu yayi ba. Kawai na aje shi ne muna magana da shi, ina nuna masa rayuwa. Akan irin faman da kake yi a kansa, abin da kake burin ka ga ya saiti ya zama mutum, da irin fanɗarar da yake fama da ita. Amma sai nuna cewa shi kwata-kwata shi ba zai fuskanci me kake nufi ba, saboda shi abin da ya fuskanta kawai ka ne masa haka ne don baka ƙaunarsa, baka son ci gaban shi a rayuwa. Ta ya rayuwa za ta yi a haka?
Ba komai Umma. Ƙuruciya ce take damunsa. Kuma alamu sun nuna haka. Domin ko da bai furta da bakinsa an ji ba, abubuwan da yake sun tabbatar, ko in ce sun ma fassara abin da zuciyarsa take nufi. Kuma zai iya zaton haka saboda tursasawa da ake masa, saboda ana son ya shirya. Dukkanin yaro ba a san zuciyarsa ake tura shi makaranta ba, domin bai san amfaninta ba. Amma idan ya girma, lokacin da ya hankali, zai gane cewa abin da aka yi masa gata ne. Idan ko aka biye masa son zuciyarsa, ba a kai shi makaranta ba, ya ji ya yi ilimin da zai sa ya san kansa. To lokacin da ya mallaki hankalinsa, zai gane cewa wannan biyewar da aka yi masa ba gata ba ne, ba kuma shi ake kira so ba.
Haba Aliyu, haba, a ce kamar Zaidu har yanzu bai hankali ba. Ni a tunanina Zaidu ba fa ƙaramin yaro ba ne kamar kai yadda kake ɗauka a kanka. Ya kamata a ce ya fahimci abin da ake nuna masa, amma gaskiya ne a ganina ya kamata a ce yaron nan ya san matsayinsa.
A Umma, ki haƙuri don Allah, ki tausasa zuciyarki. Haƙuri da rashin sa tsiran sa ƙalilan ne. Ni dai abin da na sani kawai shine, na sani har ga Allah ina son sa, kuma ina ƙaunarsa, kuma ina yi masa so na amana, na ƴan uwantaka, na zahiri da na baɗini.
Na yi alkawari zan ci gaba da jure dukkanin irin kaskancin da zan karɓa daga gare shi insha Allah.
Allah sarki Aliyu. To shikenan, yadda ka ce haka za a yi, za mu ci gaba da tafiya da shi a haka ɗin. Za mu tafi a haka.
Babu komai Umma, komai zafi maganin sa Allah. Wannan abu mu karɓe shi a matsayin kaddara. Saboda haka abu ne da muka riga muka sani, wajibi ne mu yi haƙuri mu jira lokacin da Allah subhanahu wataala zai kawo ƙarshen matsalar. Mu yi ƙoƙari da ni da ke ma'adana sirrin da ke cikin zuciyarmu. Kada fushi ya tunzura zuciyarmu ya sa mu yanke hukuncin da nan gaba za mu zo mu yi nadamarsa, domin zai iya haifar da ɗa mara ido. Haƙurin da muka yi a baya ba za mu yi irinsa ba nan gaba. Shekara da shekaru mu daure mu ci gaba mu adana sirrin da yake cikin zukatanmu. Da ni da ke Umma, mu yi haƙuri. Ni dai abin da na sani, zan ci gaba da daurewa insha Allah. Kuma Umma kin fi ni sani, amanar so tana da wahala, amma Allah zai kama na ƙarshen matsalar nan insha Allah rabbi.
To, Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri da juriya. Allah ya ba mu iko, kai kuma Allah ya baka ikon ci gaba da haƙuri da shi.
Su ne ƙashin bayan duk wata ƙasa, su ne abin alfaharinta, kuma su ne manyan gobe. Shin me zai hana su cimma wannan guri nasu? Jahilci game da san zuciya wanda kan ce bacinta.
Babu abin da ya kamace mu irin mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu.
Ba wanda zai shugabance mu.
Idan ba gaskiya ba ne lamarinka, za mu ma mugun duka.
Ya kama gana duka kai.
Gaskiya mana.
Ya daga shigowar mu ba ku ba mu abinci mun ci ba, kai kana maganar wakili wakilin mutane.
Na yarda da ustaz ya jagorance ni a wannan tafiyar.
Ba tafiyar da za a yi ba haɗin kai a samu nasarar.
Ya za a yi a nemo matsaya, a nemo maslaha akan abin da yake faruwa?
An zo gabar da zan gaya wa kowa rawar da zai taka a wannan gida na Bature.
Hey, da Allah wait, abincin mu ya kare, ruwan mu ya kare. In baka sani baka faɗa kawai kowa ya kama gaban.
Ba a tsaye muke ba kawai, muna da tasawira.
Kadaura Film Productions ke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango, Burin Duniyar Matasa.
Ga Allah kaga, ni wannan kwata-kwata ba abin da ya dame ni ba ne. Ina ma magana ne akan sha'anin aiki.
Sa, wannan magana da yake akai.
Allah ina zuwa. Na san irin alaƙa take tsakanin da shi kuwa.
Mu za a yi wa wulaƙanci, mu da ƙasanmu, wallahi ba ku isa ba.
Abin da nake so in ja hankalinku da shi shine kullum a siyasa in kana so ka zama wani abu, buƙatar talaka ita ce ta farko a ranka kafin buƙatar ka.
Duk wannan ina ganin ai ba shi ba ne. Ya kamata mu dage damtse mu jira abin da zai zo mana da shi.
Ya kamata mu ɗauki matakin gyara akan al'amarin nan.
Kaga mutumin nan ko? Ka dai ji abin da ke faɗa, ka gani ko?
Your Excellency sa, ina ganin speaker shi yafi dacewa.
Ranar da kika ga na kasa yin bacci yunwa nake.
Wai haka za mu zauna ba abinci sai dai mu ci zuba cikin mu ruwa.
Burin Duniyar Matasa. Jahilci ya sa matasa kasa gane maganar dattijan kirki da na dattizan biri.
Babu wani tsari da ya ce lalle lalle sai mace ce za ta yi girki.
Wallahi sai an nemo min jakata, sai an fito min da ita.
Wai me nake ta jin hayaniya ne, lafiya?
Ba dole ki ji hayaniya ba. Jakata aka ɗauke an yashe ni gaba ɗaya.
Wai dan Allah duk gurin nan ba wani mai ɗan abinci komai ƙanƙantarsa?
Burin Duniyar Matasa. Labari, tsarawa da kuma shiryawa Aminu Idris Abdallah. Jagoran shiri Sabi'u Ba Askari. Ɗaukar nauyi Zaharadin S. Muhammad Jalabi. Ba da umarni Mujtafa H. Muhammad. Inusa Ma'azu. Burin Duniyar Matasa.